Samu na wani babban mutum haka wanda yake kamar mahaifi ko kakansa ko wani abu, sai ya samu abin da yake amfani da shi na irin buta ɗin da kuma sallaya haka. Akwai wani amfani da mutum zai samu idan ya samu irin wannan yake amfani da shi bayan rasuwar shi wancan bawan Allah?
To in aka bashi, wanda suke da haƙƙi na gado su suka yarje masa, shi kenan. Saboda mutanen kirki Allah yana sa musu albarka, kuma abin da suke amfani da shi Allah yana sa wannan abin albarka. To idan mutum ya zo yana amfani da shi, shi ma sai samu wannan albarka ana yi. Amma kar ya allanta shi, kar ya kuma canfa shi, shi kenan. Ana samun albarka da shi. Za ka ga masu rubutun Ƙur'ani ai, za ka ga haka suke yi. Sai mutum ya rubuta Ƙur'ani 70 da alƙalami ɗaya. Sai ya bar shi, su ga iyalin suna gadon alƙalamin suna ajiyewa. Wannan albarkar rubutun da ya dinga yi na Ƙur'ani ba ƙaƙƙautawa, sai ga duk wani abu da ya taso suna rubutawa da shi, kowace mushkila ce sai Allah ya kau da ita. Alfahari ake da irin wannan. Sai ga sanda wadda liman yake riƙewa yana yin huɗubar Juma'a, in ya mutu wani ya gada a zuri'arsa, sai ga an samu limami 20, 18 kuma suna taƙama da ita. Wadda aka riƙe ta aka hau mimbari aka wakilci Annabi alaihi salamu, to ba makawa akwai alheri a ita. Shine abin da ake kenan. Sai dai wato idan al'umma ta, ana son al'umma ta tsaya kan daidai, kar ta sauka daga kan hanya ta yi camfi ko wani abu. Kaga Banu Isra'ila da yake su ba daidai suke tafiya ba. Ai kaga ba wanda ya sake jin cewa ina sanda Annabi Musa take alaihi salam. Tana ina? Wanda yake duba ina take? Badda ita Allah ya yi, saboda sai su bauta mata. Saboda ita aka yi, ya daki ruwa hanya ta buɗe, da ita ya karya Fir'auna. To sai su ɗau wani abu a kai sai kana kawai sai ya ɓadda ita ba a gani ba. Amma ta Annabi alaihi salam kuma sai tana nan. Saboda sai ta samu ba za ta yi wannan ba. Kuma ta fi sanda Annabi Musa daraja. Tasa wadda ta yi duk wannan har Allah ya ce da Annabi alaihi Musa, ma tilka biya ni minka ya Musa. Ya ce hiya asaya. Sai alƙiha duk da wannan ba ta kai darajar waccan da Allah bai magana akan ta saboda Annabi Rasulullahi ne ya riƙe ta da hannunsa alaihi salam. Suna su ba aka ɓadda ita dan kada canfi ya shiga. Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da aka magana kan waya, yanzu yawanci da ake cewa a bi mata a hankali a rage su daga wasu abubuwa. Akwai wanda suna nan a cikin waya, social media, da sunan malamai suna wasu abubuwan wanda suke ɗora mata a kai, wanda kuma suka ji wannan abun kamar wahayi daga bakin malamai, a sunansu malamai, wasu abubuwan da bai kamata ba suke ɗora ko su ce kaza, kamar wannan harkar da aka yi ta wannan mining. Akwai wanda suna nan su ma da sunan wai malinta, wai ya mutum abu ne zai bar shi abu ne mai kyau, suna ta haka dai ko zamantakewa auren abubuwan da bai kamata ba suna nan suna ta yaɗawa a social media. To don in kana ƙoƙarin ka sauke su suna ƙara dawa, malam wane ne ya ce kaza, wane ne ya ce kaza. To wane jan hankali ya kamata a yi?
To, ita shi matsalar da muka samu a wannan ƙasar tamu ita ce, wato ba a wato fahimtar ilimi. Fahimtar ilimi. Duk karatun da mutum yake yi, in ba a ɗora hannunsa a kan wata nukuɗa ba, to zai zama shaka tafi ne kawai. Meye wannan nukuɗar? Sai an gaya maka ba kowane abu ne yake a cikin littafi daidai ba. Duk ran da baka san wannan ba, karatun ka shaka tafi ne. Ba na manta wannan, muna aji ɗaya SAS. Malamin Sheikh Ibrahim Sale As-Sudani ya ce zan fara shigowa aji a ba abin da zan fara ɗora ku a kai yau a wannan makaranta School for Arabic Studies shine ku sani ba kowane abu ne yake cikin littafi ya zama daidai ba. Kar ku yarda da wani wani littafi ku ɗauka daidai ne, sai kun tantance akwai na daidai akwai wanda ba daidai ba. Nan za ku bi malamai su gaya muku littafi daidai da wanda ba daidai, da malamin da ake yi utaddu bihi, ake dogaro da faɗarsa, da kuma wanda la yu'taddu bihi. To sai an ɗora mutane akan wannan. Sannan na biyu, sai mutane sun san Fatawa ba maganar Annabi ce alaihi salam. In Annabi ya faɗi magana, ma ƙala kana qada'an ghayra mardudi, ya zama hukunci ba mai juyar da shi. Amma idan wani ya kalli wani abu ya yanke hukunci a kansa ya ce daidai ko ba daidai ba, kada wanda ya ce zai ɗauki wannan kamar faɗar Annabi alaihi salam. In ya riƙe shi zai iya halaka, domin wataƙila wancan ba daidai ya faɗa ba. Annabi sai ya hana mutum ya faɗi fatawa gairu sabtin, ba yana da tabbas a masadir na shari'a wannan abin haka yake ba. Kawai fahimtarsa ce taho sha a gari kawai ya dinga cewa ga kaza ya zo kaza ne. Wani abun da ake ta su mining ɗin sauransu, bai kamata malamai su dinga yanke hukunci ba tare da an yi dirasa a kansa ba, sai an juye shi, an sa shi a fefan ilimi. Masana sun zo zauna an juya shi cikinsa da bayansa, ba fitowar mutum ɗaya ba. A sami inda abubuwa ke, ina ne inda ya daidai, ina ne bai daidai, a fitarwa da musulmi matsaya akan wannan. Saboda haka idan malami ya yi fatawa ta zama kuskure, duk wanda duk aiki da fatawar nan shi zai ba sai abin nan ɗinsa ya hau kansa, zunubinsa sai ya hau kansa. Sannan fatawa, Annabi alaihi ya faɗakar da mu cewa idan malamai suka ƙare aka ɗauki masu sunan malam aka riƙe, to in aka tambaye su za su ba da fatawa ba da ilimi ba. Fadallu wa adallu, su ɓata su ɓatar. Kaga ashe fatawa akwai matsala tare da ita. Amma shi mutumin ƙasar nan da malami ya faɗi magana bai san yana da hujja ta shari'a ko ba, kawai sai ce ai malam wane ne ya faɗa, sai je ya ta yi, ba za ta wanke shi ba gurin Allah mudda kuskure ne. To haka kuma Annabi alaihi ya faɗa shi ma shari'a in aka je gaban alƙali in ya yanke wani abu wanda ba daidai ba, mutum ya je ya yi ojoro irinto, aka yi rantse-rantse ko aka zo da shaidu suka zo suka yi magana, alƙali da shaida yake aiki, ya yanke hukunci bisa abin da ya dogara da shi na shaida. Annabi ce in aka zo gurinsa shi ma alisa da hujja yake aiki. Idan wani ya fi haɗan uwansa hujja, ya ce in na yanke hukunci na bashi abu in ba haƙƙinsa ba ne, inna ma ga daula huƙi da atan min nari, garoshin wuta na bashi. Saboda haka da ilimi a littafi ba kowane ne daidai ba, da fatawa ba kowace ce daidai ba, da kuma hukuncin shari'a in aka yi ba daidai, wannan a lahira Allah canja su zai yi. Saboda haka mutanen ƙasar ba su gane haka ba da yawansu, da an ce malam ya ba da fada sai mutane su tafi a kai, ba za a duba a gani shin fata wannan da ya faɗa akwai son zuciyarsa a ciki, kuma da ilimi a ciki, in aka juya ta a ma'auri na ilimi za ta shiga ciki ko ba za ta shiga ba. To wannan ake. Saboda haka sai an ƙoƙari mutane ma sun gane wannan tukunna, to sannan za a iya daidaito akan al'amura. Amma muddin suna cikin wannan ɗagogo-ɗagogon ba za su gane komai ba. Allah ya taimake mu. Da mana mafaka. Assalamu alaikum. Amin. Amin.
Abu Qais da aka yi magana.
Na'am?
Abu Qais da aka ce ya shigo na Aisha ta ƙi ta ba shi dama ya shigo.
Eh. Eh, ɗan uwansa ne.
Na?
Ɗan uwan Abu Qais ne.
Ɗan uwan Abu Qais.
Eh.
Hukuncin aure zai shiga a wannan.
Na'am?
Hukuncin aure zai shiga a wannan.
Ai amminta ne ai. Ai ba aure tsakaninsu ai. Ƙwarai kuwa. Ba aure.
Da ɗan uwan wanda matar shi ta shayar da.
Ƙwarai kuwa, a dama haka ne ya zama amminsa. In matar mutum ta shayar da yarinya ko ta shayar da yaro, to ɗan uwansa ai ko shaƙiƙinsa ko da abinsa ko da ya zama ammi. Shi ne. Amin.